Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live, another episode na shirin mai suna Explained. Former Governor Rabiu Musa Kwankwaso, wato wanda yake two-term governor ne da state of Kano, sannan kuma Peter Obi suna cikin wannan racing na for the presidency of Nigeria in 2023. Amma su da yawa wasu suna so su duba su kaman kila chances su nan bai da big, ko suna cikin racing nan ne for wani other reasons. Za mu shiga cikin discussion yanzu nan. Akwai kuma Brother Ibrahim yana nan stand by. Muna mishi sallama, muna ce mishi salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Wa muna fata kana lafiya, Brother Ibrahim, da kai da family. Na'am.
Fatan kuma kuna lafiya.
Muna nan lafiya kalau, mun gode ma Allah. Brother Ibrahim, ina ce ka san wannan election 2023 da za hold na Nigeria wani abu ne da yake very important, wato election ne wanda yake yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Sa'an nan kuma election ne da yake ya shape the next decades, few decades at least, na Nigeria da kuma Africa, domin ka duba irin challenges da yake Africa take face da Nigeria kuma, particularly Nigeria, suna da yawa. Kuma shugaban ƙasar Nigeria responsibility shi yana da yawa a cikinsu, kuma yana da role da yake play daga Africa. Ga wato former governor Rabiu Musa Kwankwaso da kuma shi wannan Peter Obi, su guda biyun ga duka suna cikin racing da mu ce underdogs ne, da yake first time da yake sun stand for presidency kenan. Kwankwaso an ya ce ya taba stand party level nan, amma ya je stand national election, wannan zai zama mishi first time. Shi sa wasu they not too sure, amma su da suka duba yanda ake maganin shi koyi nan ka bi Kwankwaso da yanda matasa kuma jikinsu suka buɗe kirjinsu suka accept wannan takarar da ya tsaya, kuma alkawalin da suke yi cewa za su jefa mishi kuriya, wannan duka ya bari Kwankwaso an doke shi very serious this time around. Amma Peter Obi wasu suna bashi wani lissafi kuma daban. Kafin mu kai kan Peter Obi, ina so in the news, Kwankwaso, menene very latest da ke cikin news na game da Kwankwaso, Brother Ibrahim?
To, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, akwai labarai da suke yawo a social media, especially last week, wanda da kai maganan cewa matasa suna wato jinin
A gyara sayuwar Allah. Na'am, please.
Yawa, Brother Fuad, ana ji na?
Muna jinka, please ka maintain. Go ahead.
Okay. Kamar yadda ka faɗa, wato su matasan nan suna rawa a kan shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, suna son sa sosai sosai. To amma wasu labarai da suke yawo na
Muna ba ku hankuri, Brother Ibrahim, ina rokan shi ya stabilize position shi da kyau domin muryan shi ya fito yadda ya kamata, mutan duniya su ci amfani wannan tattaunawan ga. Ina ce na prompting shi twice. Yi haƙuri ya je very close to mic, maganin shi ya fito clearly. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, ban sani ba ko yanzu ana ji na da kyawu.
Muna jin ka, na'am.
Ok, kamar yadda wato muka fara magana shine su matasa suna son Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, to amma akwai labaran da suka fara yawo a social media na game da cewa wai Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana da niyan wato ajiye mukami ko kuma takarar da yake a wannan NNPP jam'iyya nasa don ya goyi bayan wasu wato jigajigai, ko Alhaji Atiku Abubakar na PDP ko kuma wato Ahmad Tinubu na APC, wanda wannan labari din ya dan sa wasu matasa gwiwoyinsu ya fara yin sanyi. To amma ta bakin campaign organization mai magana da yawun shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, Mr. Ladipo Johnson, ya karyata wannan al'amari, inda ya fito ya bayyana wa mutanen duniya cewa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya tsaya wannan takara ne domin ya kai ga zuwa zaɓe, ba don ya janye ma wani ɗan takara ba.
Kuma su suna ganin cewa su za su yi nasara akan wannan zaɓe da ake tunkara na 2023. To, wannan magana da shi spokesperson ya yi na shi wato Kwankwaso ya daɗa sa matasan nan sun daɗa tasowa da ƙarfin su, ganin sun ba da goyon bayan su wa shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. To, Brother Fuad, menene za ka ce a game da wannan wato latest abubuwa? Domin da su matasan sun fara jin labaran cewa game da shi Kwankwaso yana da shirin janyewa a kan ma wasu 'yan takarkaru, amma maganan wannan spokesperson ɗin kaga ya karyata wayancan jita-jitan da yake yaɗuwa. Menene kake ganin ya kawo haka?
Brother Ibrahim, thank you so much da wayanda kuke sauraron mun Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Brother Ibrahim, development ne yana da very important, yana da muhimmanci. Aga akwai bangarori daban-daban da za mu yi mu bi mu fahimci wannan development. Na farko, yana nuna muna karara kaman shi wannan wato former governor Kwankwaso, wasu na neman haɗin kai ko su hada kai da shi, kuma sun san muhimmancin yin haka. Kuma sayawanci takaran ya je kuma solo kuma bai kawo musu wato results da zai ba su easy way out. Shi yasa in ka duba, in kaga ana sake irin wangan news cikin system nan game da wani candidate, so da yawa waɗanda suke buƙata wannan ƙarfin shi nan ya zo ɓangaren su, su ne waɗanda suke wato sake wannan abin ta kasa, ka gane, domin su kakkarama mabiyan shi a gwiwa, su yi wani second thought, su ce kamar kai, inda haka ne, bari tun da wuri su koma nan. Ka gane ko? Wani abu ne da yake strategy ne. Amma shi kamar da ka gwada nan, a spokesperson shi ya ce yana cikin racing nan kuma yana cikin ya win. Kuma in ka duba yanda yake perform cikin wasu wato polls da muke hold Cable FM, muke dube-dube abin ya ban mamaki da na ji ka ce wannan magana yana nan cikin wato system, ana cewa wai zai sauka ya je support tsakanin Atiku Abubakar koko a Tinubu. Wannan definitely wasu ɓangare ne da yake suna need Kwankwaso, amma kakan bai ba su haɗin kai ba, bai yadda ya sauke ya janye ya je goya bayan su ba. Shi yasa in ya resist wannan invitation ya zo ya join su, to wannan an ta ji iri wannan wanga magana kowane lokaci. Kullum za waye gari za ka ji iri wannan rumors ya fito, an ce Kwankwaso ya withdraw wato from candidates na president, ya ce yana support wani. Ka sami wannan abin nan. Kuma wani mutane na nan cikin kauye kauye kauyen nan, wannan kauyen na irin wani magana kan ga in ya shiga wurin nan, da wuya su samu sabon magana ko gaskiyar magana, magana na ya ta kenan. Shi yasa yana da muhimmanci Kwankwaso da mutanen shi su ta make sure kamar suna sake irin quick responses in ya zo irin wanga abin nan, domin akwai wasu mutanen da yake suna cikin kauye cikin Najeriya. In ka je Bauchi, ka sa cikin birni Vo, je kauye, wani na nan kowane sati ɗaya wayan shi yana kunna wasu ɗaya ne. In ya duba so ɗayan kuma ya duba wani abubuwa guda biyu, ya kace kuma kenan shi sabon sati. Wani kuma na nan wayan zai je amfani da shi ne wata so ɗaya, shikenan, bai samu wuta kuma ba, ba kuɗin data, ba kuɗin wuta. Information da ya samu wannan lokacin na shikenan. Shi yasa ya kamata communication su yayi very sharp, su ta sake magana yana shiga cikin wato kauyukan nan sosai, wurin nan da matsalan yake. In ba haka ba, an use irin wannan strategy kakan kaman an discourage supporters na wato former governor Kwankwaso, kuma bai afford irin wannan weakness na cikin wannan election 2023 na. Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, wato kamar yadda ka faɗa a cikin maganganunka, wato irin wayannan jita-jitan yana faruwa ne daga ɓangarorin wayanda suke son wato su koma ɓangaren sa, kamar ko APC ko kuma ɓangaren PDP.
Muryanka bai fito da kyau. Gyara sayuwanka, please. Na'am.
To, Brother Fuad, yau network ɗin yana dan bani tangarɗa, sai dai ayi haƙuri.
Eh, yanzu haka ya Na'am.
To, Brother Fuad. Okay. To, Brother Fuad, idan muka duba na gaba, wato su masu yaɗa wayannan jita-jitan Akwai wani alfanu da kake ganin wannan abun zai kawo musu wajen yada wannan jita-jitan wa su 'yan takarkarun, wato Alhaji Atiku Abubakar ko kuma shi Tinubu ko kuma su magoya bayan su? Domin yawanci ka duba za ka ga magoya bayan wa'annan manyan 'yan takarkarun su ne suke yada wannan jita-jitan. Shin wani alfanu ne zai kawo musu na kurkusa-kurkusan nan, wanda kaga yanzu dai ba a buɗe wato kamfen ba, balle a ce an fara kamfen, ana dab da buɗe kamfen? Shin akwai alfanun da kake ga za su iya samu yanzu, ko kuma sai zuwa fara takar buɗe officially na takarkaru su dinga fita neman ƙuri'u a wurin jama'a?
Eh, waɗanda suke spread irin wannan magana game da Kwankwaso, kaga in aka discover waɗanda suke bayan wannan abin nan, abin ya backfire kansu. Ka fahimce ni? Ya backfire, domin akwai wasu mutanen da yake in da ka use ƙarfi ko irin wanga siyasa na dauda ka discourage ko ka bata wani candidate, ko da mai shi wata rana ya zo ce ya janye, da wuya su zo su support wanda ya zo ya cause wannan abin kan wanda su suke so. Ka gane ko? Da wuya. Shi yasa yana da very important in ka duba wannan Atiku Abubakar, Tinubu da sauransu ba su fitowa su zo su ce suke bayan wannan abin nan. Amma in ka kuma yi lissafin kuma da kyau, za ka ce kaman most likely wasu mutanen da ke ɓangaren su, su za su ta spread irin wannan abin nan. Ka gane ko? Ka kai wannan speculation na, domin banda Tinubu da Atiku Abubakar, kagan Peter Obi, da wuya a succeed cikin wanga siyasan ga ya je ya samu support mutane arewa ya biri wannan game nan. Amma wancan ɓangarorin nan, definitely wurin nan equation na gwada kaman su ne shi Kwankwaso ke cause musu matsalan samun enough vote in aka zo aka jefa kuriyan nan wurin nan ne. Shi yasa dole ne an ce kaman su ke yin wannan abin nan. Amma mabiyan shi former governor Kwankwaso, an suka fahimce kaman misali Atiku ne ko Tinubu ne su suke bayan wannan abin nan, ya yi turn off. Election ya zo, ko da ba Kwankwaso ne, in ya decide kaman ya withdraw, ba su samun votin wannan mabiyan shi nan. Shine gaskiya magana.
Broda Fuad, akwai jama'a da yawa wanda suke maganan nuna cewa wato kaga yawanci
Na'am, yawanci.
Kaman yawanci mutane da kake gani suna maganganu kamar labaran da suke fitowa kamar
Na'am, ba ma jin Wai sauka.
Kwankwaso ya sauka. Ya sauka kan wannan takara da yake yi, wato na 2023, domin ya goyi bayan wato Atiku ko kuma shi Tinubu. To shin menene ya sa ba a cewa Peter Obi ya sauka da kan wannan takara ɗin sai shi Kwankwaso? To mutane suna cewa Kwankwaso baya da wani tasirin da zai a wannan zaɓe da yake zuwa na 2023, domin baya da wasu jihohi a hannunsa wanda zai iya ikirarin cewa yana da magoya baya da yawa. Shi kuma Peter Obi za a iya cewa kamar yanki guda kamar na su South East, yankin Igbo gaba ɗaya suna tare da shi, shi yasa ma ba a tunkaransa da maganan cewa ya sauka ko kuma zai janye ma wa'annan 'yan takarkaru. Dubi da kaga shi Peter Obi ya yi mataimaki ma a zaɓen da ya gabata wa shi Atiku, amma wannan karo suka raba gari, ya fito a Labour Party. To ka
Na muna jin ka, ya fito a
ko zai bi shawarwari shi Kwankwaso zai bi shawarwarin da ake gaya masa ne janye din, domin kaman bayi da tasiri, domin in ka duba akan ce kawai Atiku, Tinubu da Peter Obi ne a zaɓen da za a yi nan ba akwai.
Ina jin ka, ina jin ka.
Ana ga baya da wani tasiri. To Broda Fuad, menene zaka ce a yanayin tasirin sun wanda suke kwatanta cewa shi Peter Obi ya fi Kwankwaso tasiri a wannan zaɓe da za a je na 2023 da?
Na gaya maka with all due respect, kamar mai shi bai san siyasa ba. Bai san siyasa ba ko kaɗan, kuma mai shi kuma bai san yadda ake binciken siyasa ba. Ka gane? Duk wanda ka gaya wannan magana nike gaya maka kan Cable FM, mai shi bai san siyasa ba, Biye binciken siyasa ba, yana siyasa kamar yadda ake yin shi wurin shan shayi. Kuma wannan nan na gaya maka, su da yawa mutane daga arewa Najeriya, siyasan, ilimin siyasan su na wurin shan shayi ne, amma shi sai sa suke samun disappointment ranar da za a zo a yi jefa kuriyan, sai ka gan kaman abin da suke zata ba su ga an yi ba, domin ba su duba abin nan da idanun da ya kamata su kallon abin da shi. Shi wannan Peter Obi, in ka ajiye shi da Kwankwaso kan the same level in terms of clout da kuma chances na wannan election 2023, to ba ka yi ma Kwankwaso adalci ba, ba ka yi mishi adalci ba, domin kagan level da Atiku yake ciki da Tinubu, wannan level nan wurin Kwankwason yake. Shi Peter Obi nan, in za a cire mutane uku da za a sa su wurin nan, to an sa wa'annan ukun nan, Atiku, Tinubu da kuma Kwankwaso, ba Peter Obi na ciki. In kuma cikin Ina ka dalili beautiful.
To menene dalili?
Kaga wanga guda guda uku ga, in ka duba yadda setup tikitin su yake da kuma background su yake, kagan kamar suna da advantage. Advantage na kamar da na faɗi maka, mutane arewa akwai wanda yake ko ka je sama ka zo kasa, wanda ke saman tikitin na in ba dan wansu da arewa ba ne, ba za su zaɓe shi ba. Akwai wannan mutane. Kuma ko ka je ka zo, haka nan ne abin yake. To in ya zo wa'annan mutanen nan tsakanin Kwankwaso da kuma Atiku, kagan su za su yi wasa da wannan votin nan, za su ci wannan kuriyan nan ta wannan ɓangaren nan. Akwai wasu kuma na nan, wasu kuma na nan, in bayan ka zama mutumin arewan, suna neman kuma wato mutumin da yake musulmi ne, suna duban wannan abin nan. In ka je kudu kuma, akwai waɗanda yake kuma za su yi kallon shi wannan Peter Obi su zaɓe shi based on wannan fahimtar su kuma, ka gane? Amma in ya bar wurin nan, kudun nan bai yi wani abu too much wurin nan, domin akwai wani kaman wato Tinubu, kudun nan suna ƙoƙari wurin nan. Sa'an nan kuma Atiku, political party shi PDP, suna ƙoƙari da kudu sosai, ka gane ko? In ka duba election da aka duka, kaman suna ƙoƙari wurin nan. Sannan kuma major governors da suke kasa kudun nan da yawa kuma suna cikin camp wato Atiku, kamar su ko da yake shi da wasu suna da wani matsala, in matsalan nan ba su magance shi ba, equation ya change. Amma until wani lokacin nan, banda home state na shi Peter Obi da unguwan Ibo, ba inda zai tafi, ba inda zai tafi. Kuma unguwan Ibo nan kuma bai ya consolidate wannan voting nan, domin can Atiku ya balance ticketin shi, yana da mutumin Ibo wurin nan. To ƙarfin shi wato Peter Obi na shi kenan. Inda misali Atiku Abubakar bai da mutumin Ibo kan tiketin shi, shi ya zamana kamar Peter Obi shi kawai ne ke kan wannan tiketin nan, to ya samu increased vote na mutane Ibo, ya karu kan voting da zai samu, domin lokaci wurin nan in muka doke shi kowane mutane 10 na Ibo, a doke shi kamar shida ko bakwai, zan ce bakwai sun jefa ma Peter Obi, example, ka gane ko? Aha, to that's 70% kenan. To amma with wato ticketin Atiku nan, ba kan da za yi Peter Obi ya samu 70% Ibo wato vote, bai yi. Ka rubuta ka ce mun faɗi kan Cable FM, Atiku Abubakar ya yi ƙoƙari sosai ta wannan ɓangaren Ibo wato voting nan. Sa'an nan kuma ya Ibo nan kuma sun kashi ɓangare guda biyu ne. Akwai wayanda za su zaɓe Peter Obi su ba shi vote domin ya zama mutumin Ibo. Akwai wayanda kuma da za su da niyan jefa ma mutum da yake Christian ne based on addini, ka gane ko? In ya zo wurin based on addini nan, Kwankwaso shi ma shi na da wato mataimakin shi, kaga shi ma pastor ne, ya samu wannan voting nan, ka gane ko? Ya samu wannan vote. To kaga Kwankwaso shi da Atiku, kudu na sun samu vote based on addini, sun samu vote domin suna da mataimakansu.
Ka gane ko? Sun samu vote. To, shi wannan Peter Obi in ya zo arewa, based on addini nan, da wuya mutumin arewa ya gan a Kwankwaso, ya gan Atiku, ya gan kuma wani lokacin kuma Tinubu, ya je jefa ma wato Peter Obi. Ya mishi difficult sosai sosai sosai. In muka duba baya, former president Goodluck Jonathan da ya saya wurin nan, ka je ka duba wannan lokacin, shi kawai mano, shi kawai ne, amma ya kasa consolidate wasu vote. Ka fahimta ko? She ina ga governor da ke ƙarƙashi na Atiku, ga kuma Peter Obi nan, ka ga rabu. Don shi wangan shi bai samu wannan rarrabuwa ba. Shi Jonathan shi ya kasa. Shi ya kasa. Ka fahimta? Shi yasa yanzu in rarrabuwan yayi yawa kuma more kuma zai affect wannan candidate da yake rely cikin wannan Igbo voting nan. Shi yasa shi Atiku Abubakar, mutumin na farkon da ya kamata da ya jawo shi tuntuni ya gama da matsalan da zai kawo mishi cikin wannan takaran, shine wannan Peter Obi ga. Shine Peter Obi nan. Ka gani? Peter Obi shi kenan. Domin ka ga yanzu ga last election 2019, Peter Obi da Atiku Abubakar sun yi ƙoƙari unguwar Igbo nan da kyau. Ka gane ko? To, Atiku Abubakar kuma shi shukanci matsalan shi daga arewa yake, wurin nan ne bai perform ba. To, za shi ya magance matsalan na wurin da na arewan nan, domin ba Baba Buhari. Baba Buhari na da wani farin jinin da yake arewan nan. Kai ko ka zo ka ce jiya jiya ya yi kaza, wani na nan sai Baba ya vote mishi. Kowa san wannan.
Gaskiya ne sosai ma.
Babu Baba Buhari yanzu. Shi yasa yanzu Atiku ya samu wani dan sauƙi daga arewan nan. Amma shega Kwankwaso ya zo ba shi aiki wurin, shega kuma wanda ya zo tanye shi ya consolidate kuma votin Igbo, Peter Obi, shi kuma ya ja gefe, wai shi kuma zai saya takarar nan. To kaga nan equation nan duka yana gwada maka kaman Peter Obi nan ba shi cikin lissafin nan inda muka yi realistic. Amma komai na iya faru. Yeah, go ahead.
To, Brother Fuad, abin da kake magana ka kawo advantage. Idan muka dawo daga ɓangaren arewa, wato ɓangaren cewa su 'yan arewa dole sai ɗan arewa da su zaɓa. I agree with you, na yadda da wannan. To, akwai ɓangaren kuma abin da addini shi ma ka san yana taka rawa sosai a zaɓuɓɓuka na Afirka da kuma Nigeria. An yi mun gani abin da yake tafiya. To, idan muka ɗauki Peter Obi muka haɗa su da Kwankwaso, ba da shi Atiku ko kuma Tinubu, mu ɗauki shi Peter Obi da Kwankwaso yanzu su biyu. To, advantage ɗin da Peter Obi nake ga zai iya samu akan Kwankwaso, kaga akwai popularity na 2019. Shi Peter Obi ya tsaya a mazaunin mataimakin shugaban ƙasa, duk da ba su yi nasara ba da shi da Alhaji Atiku Abubakar. Wato sun zaga jihohin Najeriya gaba ɗaya domin yin campaign. Kaga yanzu dai koma ne a second round, domin sun yi a 2019 a ba su yi nasara ba. Kaga yanzu already zai zo masa da sauƙi. And then still, idan muka je muka ɗauki shi Peter Obi, aka dube shi a ɓangaren yanzu, shi ne za mu iya cewa guda ɗaya a ɓangaren addini Christian wanda ya tsaya a president, wanda idan kai mun tattauna a nan wurin sosai game da APC, wato shi Tinubu yana mazaunin musulmi kuma ya ɗauki mataimakin shi Kashim Shettima musulmi. Kaga akan wannan abubuwan ma ana mene accusing nashi akan cewa bai raba tikitin ba kamar yadda a al'adance ake a Najeriya, shugaban ƙasa musulmi mataimaki Kirista, ko shugaban ƙasa Kirista mataimaki musulmi. To kaga shi Peter Obi dai iya samun advantage ta ɓangaren APC a ɓangaren kudanci kenan. And then still, idan muka dawo a shi ɓangaren yankinsa na Igbo, yes, PDP mataimakin da ta ɗauka, wato na Yakowa, gwamna, president gwamna na Delta State, Igbo ne. To, amma kuma baya daga cikin wato yankin da shi Peter Obi ya fito, don wannan yana South South ne, kudu maso kudu, shi kuma Peter Obi yana South East, kudu maso gabashin wato kudu. To, kaga suna different zone ne, ba zone ɗaya suke ba, balle ɗaya ya dakushe ɗaya. To, Shi wannan ɗan takara Peter Obi, idan ka duba yanayin yadda wato ya taso da harsashe da ƙasashen matasa da suke bukatan wato sauyi, to za mu iya cewa akwai abubuwan da za su iya sauyawa a al'amuran siyasan nan sosai sosai. Duk da dai daga arewa kam za mu iya cewa babu wani popularity sosai a North, domin arewan ma ya bambantu. Akwai ainihin Kano, that is kamar abin da ya shafi North West, akwai kuma irin su North Central ɗin nan, akwai movement na shi Obidient daga wurin. And then haka Kwankwasiya, in ka zo yankin that is North West, akwai Kwankwasiya, amma still in ka je wayannan yankuna din. To ni abin da nake so, Brother Fuad, kaman ka duba shine shi wannan ba first time nashi na fitowa ba kenan, amma Kwankwaso za mu iya cewa fitowansa na farko kenan. Kaman za mu iya cewa shi Obidient ya dan kishi a nawa tunanin kenan.
To, na disagree, ga dalilai na. Ban yi ra'ayi da kai ba ko kadan. Ga dalilai na kuma zan baka dalilan ka kuma ka fahimci abin nan black and white on Cable FM. Na farko, ka ce wai shi da Atiku Abubakar sun yawo tare 2019 lokacin da suka saya takarar nan, shi sa an san shi kaza kaza kaza. To wannan hujja ne akan kai Brother Ibrahim. Waɗanda suka san shi nan su kuma guda-gudan sun kuma san Alhaji Atiku Abubakar. Shi yasa wannan mutanen nan, ko da wasu za su je su bi bayan shi Peter Obin nan, sun fito cikin wannan mutanen da suka bi bayan shi da Alhaji Atiku Abubakar guda-gudan bayan su za su je wannan crowdin nan kenan, ba wani mutane sabo ba ne. Ka fahimce ni? To in ka duba wannan lokacin nan da ya hada ƙarfin shi da popularity shi da na Atiku, sai ka kada su. Shi yanzu ga kuma sai ka zo ka janye kanka kai Peter Obi. Yanzu Peter, za ka je wani wannan crowd guda gudan ka ce musu kaman kai ne Peter Obi, yanzu kana saya takara, ka saya kai zaman kanka, kana son ka zama shugaban ƙasar Najeriya, kana neman taimakon su. Cikin kwano Atiku Abubakar za ka ci abinci. Crowd nan kenan, base nan kenan, cikin sunan ne mutanen Ibo nan. In ka fita wannan base nan, sauran inda zai je samo su daban da kawo nan wurin masanan yake. Domin in muka duba unguwan Yarbawan nan, ga Tinubu wurin da nake ga maka, lokacin election ya kai, kabilanci ya zo ciki. Wannan shi kabilancin da zai zo cikin nan, last election da aka yi nan babu Tinubu cikin. Shi yasa wasu Yarbawan da yake Christians ne sun je sun bi bayan wato wanganga, suka raba kuma suka ba wancan nan bayan consolidate ba, bayan consolidate wannan abin nan ba. Shi yasa Christian vote na sun split wurin nan. Amma muka zo southern vote, the same thing, sun split, domin Tinubu kuma ya ce ya fito ta kudun nan. Ka fahimta? Ko da yake ba kudu kudu ba ne, amma an ka ce kudu dai da ka raba arewa kasa na duka kudu ne. Ina fata ka fahimce ni. Sa'an nan kuma mu duba abin da ya sa na ce maka baka hada Kwankwaso da Peter Obi. Kaga mu je last election nan, last election da muka tafi 2019 daga Nigeria, ga Atiku Abubakar, mataimakin shi kuma wato Peter Obi. Sai ga nanga kuma ga President Muhammadu Buhari, mataimakin shi wato Osinbajo.
Yemi Osinbajo.
To kaga irin wannan tikitin nan shi kuma ake play yanzu gan nan guda guda bai sake ba. Atiku Abubakar abin da ya sake kawai ne wani mutumin Ibo daban ne, amma dai ƙarƙashin shi na Ibo guda guda ne, bai sake wurin nan ba. She Kwankwaso ya zo ya shiga wannan takalmin President Buhari nan, she doko pastor kamar yadda Buhari ya doko nan ya sa ƙarƙashin shi. Kagan tikitin ya yi kamar yanzu ya yi kama sosai, ya shirya tikitin nan da yake ya balance shi kamar na President Muhammadu Buhari. To wa'anda yake sun ji daɗin yadda ya shirya tikitin shi, shi President Buhari nan, in dai Kwankwaso yadda ya shirya nashin nan ya attract wannan mutanen nan, to akwai big headache da zai zo ma wato Atiku Abubakar da kuma Tinubu. Da Tinubu. Shi yasa shi Kwankwaso kudun nan in ya samu karbuwa based on ticketing da shiryan nan kuma da aikin da ya yi a matsayin shi governor da kuma senator, na ce maka ya ba su a big run. Shi yasa har yanzu in ka duba bai janye ba, domin in kana cikin election campaigning za a fara officially, she kai ne Kwankwaso, she ka ga yanda kake perform well, kana performance kana da good support base ka, suna da very enthusiastic, suna nan da ƙarfi, ba ka janyewa, ka gani. Amma wani ya tambaya, Peter Obi me shi yake yi ciki? Na san ka zo ka tambaye ni me yake yi ciki wannan election ga, in dai na ce kaman bai da chance. Abin da Peter Obi yake yi, Brother Ibrahim, shi ne yana so a lallashe shi ne. Abin da ni nake fahimci na fahimci kenan. Peter Obi yana buƙatar
Waye dai lallashe shi kenan, Brother Fuad?
A wanda zai lallashe shi, sauran candidate nan dole ne. Domin akwai base da shi kuma.
To amma Brother Fuad, karka ce na katse ka. Shi Kwankwaso ya nemi su yi tafiya tare. Me yasa shi bai yadda suka yi tafiya tare ba in dai magana a lallashe shi ne?
Eh, ai baka, it's too soon. Wannan lokacin nan ya yi too soon. Ka gane ko? Ya kamata su ja maganan nan kadan, don da more kake ja abin nan, da more kake samun leverage. Ka fahimta ko? Domin abin nan lokacin da aka bukace ya zo su hada kai nan ya yi too soon, kuma wancan kuma ba su make up mind su me za su yi ba, etc etc. Yana so ya duba office nan duka ne, ɓangarorin nan duka, me za a ba shi in return. Ka gane ko? Sa'an nan kuma akwai wasu big political giants kuma cikin Nigeria waɗanda yake ba su declare inda za su je su shiga ba. Ka fahimta? To wannan mutanen duka, in declaration su ya zo, yana ya change landscape na politically. To shi yasa ya kamata ka kai gaggawan take wa irin wannan moves nan. Kwankwaso misali, akwai wasu major voices da yake za su fito su wulga support behind Kwankwaso wanda yake ya triple the number of votes da zai samu. Those people are there, ba su faɗi inda suke sayi ba. Ka gane ko? Ta kasa suna negotiation tsakanin su da Tinubu da kuma Atiku. Sa wannan lokacin nan in ka fito yanzu nan ka zo ka ce wai ka janye, kamar shi Peter Obi, shi nashin nan ba daban ne da na Kwankwaso. Kwankwaso, kamar da spokesperson ya ce, yana cikin race na kuma ya yarda ya win. In ni ne shi ne nake cikin wannan race na, yanda nake ga support nan na samu irin wannan confidence na. Amma Peter Obi yana nema a lallashe shi, wani ya zo ya zauna da shi ya ce, "Hey Peter, me kake so? Me kake so?" Ce ya gaya musu ga abin da yake so. Da wannan lokaci na in dai kaya kai mishi, Peter ya janye, domin shi da kanshi ba very educated person ne, ya yi karatu sosai. Shi Peter Obi ya san siyasa, ya kuma fahimci siyasar Nigeria, ya san kamar abin da muke faɗi kan Cable FM ga gaskiya ne. Bai da wani direct chance for the presidency, bai da shi, bai exist. Amma yana playing kingmaker position ne wanda yake a lallashe shi. In ka lallashe shi da good offer ya zo, kuma wani abu ne da yake na wani position ne ko wani abu dai, wani promise dai in case ka win government ka mishi something. Amma shi da Atiku Abubakar ya yi difficult su zo together, ya yi difficult. Domin abin da ya sa zai difficult, kaga Atiku Abubakar ya samu matsala da shi, da ya samu matsalan da shi kuma Peter Obi kuma ya nuna kamar principle shi ya sha na bamban da na Atiku. Ya kuma nuna kuma indirectly kuma kaman Atiku is not fit ya zama president, shi yasa shi ya zo saya kan kanshi, ma kanshi ya zo saya takarar nan. In ji ya koma kuma yanzu ga za ka je ka tanye wanda kake gan bai da fit ya become president kuma ya je ci. Kagan question ne babba kan shi, wato Peter Obi da kai ka ce ka saya takarar nan domin Atiku ba good candidate ba ne, sai ka koma kuma ka zo ka ce yanzu ka zo ka support shi. Bi ma'ana mutanen Najeriya sun ce ba ka musu adalci ba, siyasan nan ba da wani abu ta kasa. Shi yasa in ya duba wani kaman Kwankwaso, kaga wani lokacin ya ce kaman wani abu daban na tsakanin shi da Atiku.
Ya attracting shi, shi yasa ya dawo. Kaga yanzu kuma shi Peter Obi ya try luckin shi ne kan Kwankwaso, ya duba ko da Kwankwaso ya yadda shi ya zo zama mataimakin shi Peter Obi na. Ka gani?
Yes.
To wannan abin nan kuma an use wani an yi ƙoƙari ta kasa, information ya kai to Cable FM. Yanda aka yi ni ba, an so a yadda Kwankwaso ya ce ya zo ƙarƙashin wato shi Peter Obi nan. In ya zo ƙarƙashin shi nan, sai a yi talla kamar yan kudu, ga tikitinku, ka fahimta ko? Ga tikitinku wanda yake ya sha bamban ɓangarorin, ga musulmai musulmai ne nan, ganga ga naku, shine the only ticket da yake mutumin kudu wanda yake kuma ba musulmi ba ne yana sama. Da wannan argument nan aka zo a yi ƙoƙari a samu Kwankwaso ya yarda with wannan arrangement nan. Ka fahimta? To Kwankwaso kuma shi kuma yana kan kamar no, abin nan zai za basing shi ne on policy. Batun wa ce wai shi ya zo hau sama ma da shi domin na wuce ba basis kenan ba. Inda kamar ya qualify ya fi shi, in ji Kwankwaso, da ya je shiga ƙarƙashin shi Peter Obi nan. Amma Kwankwaso da ya duba kan takardar nan, shi ran kamar kai ga resume shi, in ka je na Peter Obi baka hadawa, to ya za zuwa ce wai shi ya shiga ƙarƙashin shi? To wurin nan ne shi former governor Kwankwaso ya kiya ya accept irin wannan abin nan, ya ce no, a je based on merit. Ce san ka duba nan, Peter Obi yana neman wani abu ne da yake ba zai samu ba. Shi ne gaskiyar magana. Amma muna kallo mu tuba wani abu, anything can happen cikin politics, amma it doesn't look good for
Brother Fuad, kafin ka ajiye a maganan da kai na cewa shi Kwankwaso bai amince ba, shin idan har ana ga za a iya kaiwa tudun mun tsira, wato za su iya kaiwa ga nasara, duk burinsu dai su yi nasara a zaɓe mai zuwa, me yasa Kwankwaso ba dai accepting offer ɗin ba, in dai har akwai chance na cewa za su iya winning? Duk da dai kamar a record ɗin aka duba abubuwan da Kwankwaso ya riƙe, wato offices na politics, ya fi na shi Peter Obi. To amma dai tunda ana duba kamar ana so a kai ga nasarar zaɓe ne, mu a tunaninmu zanga, a tunanin zanga kamar cewa ya kamata da ya accepting offer ɗin, sai dai maybe akwai challenge da zai iya samu daga kuma arewa, domin akwai wayanda kaman, okay.
Brother Abraham, gaskiya inda Kwankwaso in ya accept wannan abin nan, the election is over. In ya accept wannan abin nan, the election is over, ya je over, kuma Kwankwaso bai win, sunan shi Peter Obi bai win. In Kwankwaso ya yadda shi dai zai zama mataimakin Peter Obi, Peter Obi bai cin election nan, kuma game is over, the election is over.
To menene, Brother Fuad, ka dogara da su na faɗan haka?
Beautiful. Kaga wannan ciwon kai da Kwankwaso ya kawo ma Atiku a matsayin shi dan arewa, musulmi, former governor, wannan abin ya warware wannan advantage nan. Ya warware shi. Kaga yanzu ga me yasa Atiku ya zafi? Saboda Kwankwaso kuma yana kan tiketin na sama, mutane na gan kaman shi Kwankwaso na mutanen Kano da dama na gan kaman zai zama shugaban kasa. Shi ya je shiga ƙarƙashin Peter Obi. Kai kana samani kaman su sun je su jefa kuriyan nan kan Peter Obi ya je zama shugaban kasa. Kwankwaso shine wanda ya energizing su. To wannan advantage nan da kuma ciwon kai da ya kawo ma Alhaji Atiku nan, in Kwankwaso ya yarda ya je shiga ƙarƙashin Peter Obi, ya kare abin kenan. Ciwon Atiku ya samu yadda ake so. Domin mutane arewa ya zo lokacin nan wanda zai zama shugaban kasa, wato kamar da na ga maka, da yawansu in ba kai mutumin arewa ba, ba su zaɓen ka in ba kake saman nan.
Gaskiya ne.
To shi yasa an ce wai Peter Obi shi dai zai zama shugaban ƙasar da bai sa mutanen da suke bayan Kwankwaso na murna da suke ji suka gan shi saman tiketin nan. Shi yasa wannan lokacin nan da yawansu sun koma da wurin Atiku, in dai batun arewanci in ya shiga cikin lissafin su, wurin Atiku za su.
Haka ne.
Ka gani, in ya zo kuma batun musulunci ne, su rabu, Atiku, Bola.
Ka gani? Sun doki voting nan. Yasa inda ba Kwankwaso cikin ne, da yanzu ga election ya yi so easy to predict. Amma sai dalilin Kwankwaso ya sa Atiku ya yi zafi, ya sa Tinubu ya yi zafi. Shi ne gaskiya maganan nan. In ka da Kwankwaso cikin yanzu nan, Atiku ya yi bacci, Tinubu ya yi bacci. Amma tun da Kwankwaso ke cikin election nan, suna tashiwa kullum suna duban kan newspapers da shi Atiku da kuma Tinubu, suna duba shin Kwankwaso ya janye. Suna kallo ya janye domin ba su gana da Gaskiya magana.
Gaskiya ne. To, Brother Fuad, idan muka sake duba wani abin da suka yi kamanceceniya su tsakanin wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da shi Peter Obi, shine mataimakan da suka ɗauka. Dukansu idan muka ajiye su a wato ma'auni na siyasa har politics record nasu, shi mataimakin wato Kwankwaso, Pastor Idahosa, shi kuma wannan mataimakin Peter Obi, wato Baba Ahmad. Dukansu da mu iya cewa ba wasu sanannu ne a siyasance ba, ba su da wani record na offices da suka riƙe a siyasance, sai dai da iya cewa akwai record na aiki da suka yi. Shi wannan ma'aikacin banki ne na Peter Obi, shi kuma wannan mutum ne mai bishara sananne a fannin ikkilisiya, wato Christian. To, Brother Fuad, a wannan tasiri da za su kawo a makowanne daga ciki, Peter Obi ɓangaren Labour Party da kuma ɓangaren NNPP. Shin ba za mu iya accepting, mu yadda da cewa dukansu suna da same level ɗin, babu wani wanda ya fi wani tasiri a zaɓen da da a fuskanta na 2023?
Su wannan ƙungiyoyin siyasan nan?
A su mataimakansu da mataimakan Kwankwaso da mataimakin Peter Obi.
Wasu cikinsu sun yi ma'ana, wasu kuma ba su ma'ana. Ka gane? Kaman na Atiku Abubakar, ma'anan shi bai da yawa yanzu. Ka gane ko? Mataimakin shi bai da yawa da yawa, domin a shi komin shi nan abin da yake riƙe da shi na irin shi a Peter Obi yake riƙe da shi. Tagwaye ne. Ka gane? She ka ja yaye da kane Hassan da Hussein. She ka ba ka doki da ka aje nan, da ka aje nan. Ka ce ma sauran wato kannin nan ku zaɓe ɓangare. An rabu ai. Wasu sun je wurin Hassan, wasu sun je wurin Hussein. Don tagwaye ne. Komi su da suna represent the same thing. Ka gane? Shi yasa nan shi na Atiku Abubakar bai wani sakiya ba, sakiyan da yi kawai shine mutum daban ne, amma credentials su nan ya yi kama da juna. In ka zo wurin wasan kabilan su kuma, kabila ɗaya ne, Ibo Ibo. Ka fahimta?
Yes.
Shi yasa shi bai sake wani abu ba wurin shi ta ɓangaren shi nan. Amma in ka je na Tinubu wurin shi nan kuma akwai wanda suke gan kaman da shi matsayin shi musulmi ya sa musulmi kasa kuma ya fitine shi. To, mun yi magana game da wannan. Ka gani, mun faffasa in ka tuna kan Cable FM, mun yi magana ƙwarai. To, amma dai baya gane wannan in yaka yanda zai play out. Abin da yasa na ce shi kuma zai mishi a little bit complicated. Kayan ga dalili. Inda kaman ba Atiku, ba Kwankwaso, shi ya zamana Peter Obi ne ke saman tikitin da shi da wani. To, kaga Muslim Muslim tikitin shi wato Tinubu zai zama mishi big advantage ne outright, ya attract mutane da yawa, kuma ya ja mishi kuma matsala ta kudu. In ka juya kuma ya ja mishi matsala kuma ta kudu, domin fitinan da zai advantage da zai kawo mishi shine matsayin shi ya zo wurin addinin Musulunci nan, da ka kalle ticket guda biyun ga kasan da zaka. Ka gani, ka ga Tinubu ga kuma ƙarƙashin shi kuma musulmi musulmi, ka san dai addini shike gaban ka, ka san wurin ne kamata ka shiga, ka tafi wurin nan. Amma she zamana yanzu nan Tinubu ya je ya zaɓe musulmi ta kasa, she musulmai da yawa suka yi farin ciki kaman bai ji tsoro ba. Amma kaga da wasu sun firgita, sun bashi heads up, kaka yi, kaka yi kaya ka an ka an ka lose, kaka yi. Amma bai ji da wannan ba, she je ya yi.
To wannan kuma ya excite wasu musulmai, suka feel good about the fact kaman yaya ya yi ƙarfi da ya sa musulmi kasan shi mataimaki, shi ma musulmi na bisa. Amma in ya zo wurin da za a zo a jefa takarar nan, batun wannan excitement nan, shin ya translate ko sun transfer shi to kuri'a? Shine tambayar nan. To wannan wurin nan, to be realistic, batun shanin musulunci nan bai taimakan shi wurin nan sosai, domin Kwankwaso musulmi ne, Atiku musulmi ne.
Gaskiya.
Ta san in ya zo wurin kuriyan nan, wannan wurin nan shi kuma abin ya dissolve. Amma inda ba su biyun nan ne, wannan da za su vote based on musulunci nan, da duka sun je wurin Tinubu. Amma suna nan ciki abin nan, Kwankwaso na ciki, ko kaki ko kaso. Muna ga maka gaskiyar maganan, abin da bincike nuna muna, Kwankwaso big headache ne ma Atiku da Tinubu. Kuma in aka je second round cikin su kunga, inda Kwankwaso ya kasance yana cikin biyun da za su second round ɗin nan, to ka rubuta ya zama the next president of the Federal Republic of Nigeria. Inda bai ta second round ba, to next election ya zama wani wato ƙarfin shi ya double, ya double.
Brother Fuad, akwai mutane da suke ta rubutowa da kuma wato nuna cewa wannan jam'iyya na shi Kwankwaso da ake
Nana. Muryan kana break, ka duba ka stand alert da kyau, my brother Ibrahim, ya so mu cika. Na'am.
Brother Fuad, akwai mutane da yawa da suke maganan cewa shi wato wannan jam'iyya na Kwankwaso sabon jam'iyya ne, wato NNPP. Mutanen ƙauyuka ma ba su san wato kalan fatin ba, mutane sun saba dai da tsintsiya da kuma lema, wato APC, that is tsintsiya kenan, da kuma lema PDP. To shin Brother Fuad, kana ga har popularity na Kwankwaso, duk da kaga dai duka musulmai ne, mun ɗauke su a duka musulmai, to sai kuma yawan abu da kuma ganin abu yana sa mutane su saba da shi ko su yi adopting da shi. Shin kana ga wannan zai affecting ɗin zaɓen ko kuma ba zai yi wani affecting ba? Wato mutane suna da good awareness na wayannan political parties ɗin da suka zo daga baya kamar Labour Party da kuma shi wato NNPP, jam'iyya mai alaman kayan marmari na shi Kwankwaso.
Brother Abraham, in kana son ka ji gaskiyar magana nan Cable FM muna faɗi magana nan ne yanda yake. Magana waɗanda suka ce wai jam'iyyan NNPP da yake ya kasance wani new political party ne, suka ce wai sai sa suke gan kaman ba su su win election na. Wannan ba hujja ba ne. Domin mu koma cikin tarihi, mu koma cikin tarihi na Nigeria da aka komo civilian rule 1999, waye ci wannan election da wani ƙungiyar siyasa suka ci?
PDP.
PDP. PDP na wani shekara aka kafa PDP na? 1998.
1998.
Shekara ɗaya aka shirya suka je suka ci election na presidency na. Shi yasa wannan na gwada maka kaman ka kafa party nan one year, 2 years ba shi ba ne. Infrastructure da kai kamata ka build, networking, ka gane, shi ne abin da ke cin election. Yau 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 in ka kafa wani ƙungiyar siyasa yau, sai kai ka build wannan system nan on the ground, ka connect kuma with good message to the electorate, kana ka ci election, ka surprise mutane duniya da yawa. Irin shi kuma ne ana samun wato wasu jihohi cikin Najeriya, ka ga wani na nan ya zo ya saya as an independent. Kaga nan bai saya kan tikitin wani ƙungiyar siyasa ba, amma she defeat wanda ke kan wani ƙungiyar da yake an kafa shi shekara 20 baya, she defeating shi. Ashe nan inda kaman shekarun ƙungiyar siyasanka shi ke baka nasara ne, ada ka gan bai kamata independent candidate ya yi defeat irin kaman PDP da APC ba, ko ba haka ba ne? Nan yana gwada kamar networking shine key na. Kuma Kwankwaso in ka duba bai bacci, yana shiga state after state after state. To kagan me yake so ya yi wurin nan? Yana build networking.
Yana so ya networking.
Exactly. Yana son Ya connect with the voters.
Brother Fuad, kafin ka ci gaba da kai magana networking, an san cewa a ɓangaren arewa Kwankwaso yana da network mai kyau. Da wanda yake zuwa mana ta ƙasa-ƙasa, wato game da akwai wani shiri da ake tunanin Kwankwaso zai iya yiwuwa wato da gwamnan Rivers.
Na'am, gyara sayuwanka.
Ɓangaren kudanci ma, daga ɓangaren kudanci a ga ya samu kamar yadda yake da shi daga arewa.
Shi da wani Sake magananka.
To shin Brother Fuad, kana ga idan har suka samu wannan alaka, wato ɓangaren networking
Shi da wa? Oh, yana break, yana da wani matsala.
Da Nyesom Wike.
Okay. Nyesom Wike. Okay.
Yawa, to Brother Fuad, shin idan har suka samu wannan alaka din, kana ganin networking din zai yi kyawu ya zama an samu abin da
Na gane tambayanka. Na'am. Ya samu matsalan networking shi, amma na fahimci tambayanka. Ka ce, in shi former governor Kwankwaso in ya samu build alliance tsakanin shi da Nyesom Wike, governor of the state of River State.
Rivers.
River State. Shin zai taimake shi ko me zai faru suka samu wannan haɗin kai, ko ba haka ba ne?
A haka ne, exactly, Brother Fuad.
Ai inda ni ne Kwankwaso, yanda na gan shi Wike da Atiku sun samu rashin fahimtar junansu, zan yi ƙoƙari, inda ni ne shi ne, in shiga kunnin shi Wike nan da wannan sauran governors da suke kudu nan. Zan shiga cikin kundinsu, in zauna da su, in ce musu kaman ni na shirya mu yi aiki tare, me suke nema? Ga option, wato abin da nike da shi available, ku zaɓe cikinsu. Ya so wanda yake ba shi na available, an muka ci takarar nan mu sign wani wato agreement. In ya achieve wannan abin nan, to ya yi better Atiku wannan lokacin nan ya withdraw ko ya je shi mai sai bayan Kwankwaso, domin an gama da Atiku. An gama da Atiku kenan. Domin abin da ya sa na ce an gama da Atiku, cikin PDP supporting shi Wike nan cikin PDP yake. Ya san ya fita cikin PDP in ya komo wato NNPP, wa zai affect, wa zai samu raguwan kuriyan nan? Shi ne wato Atiku. Ka fahimta ko? Shi yasa zai zama mishi wani big time victory. Sa'an nan kuma kar mu manta gadaman da shi Wike yake yi da Atiku, shi ke gaba ke gan fuskan shi, amma ta bayan nan gwamnonin kudu da yawa na bayan shi, suna nan tare da shi. Ka gane? Shi yasa in ya shiga, in ya throw supporting shi bayan Kwankwaso, da yawa za su bi suit, domin sun san kaman on paper the game is over. In suka join Kwankwaso, shikenan, game is over. Shi ne gaskiya magana na. Shi yasa Kwankwaso ya samu haɗin kai na tsakanin shi da Nyesom Wike, ya gama da Atiku, domin Atiku na da headache, shi ya zo kuma ya kara mishi ciwon kai na. A gani wannan koma.
To amma Brother Fuad, duk da dai an san cewa wato shi kamar yadda ka faɗa, wato Kwankwaso daga arewa ne, Atiku ma daga arewa ne.
Na'am.
To amma ka yi maganan fa cewa mu Afirka da kuma arewa still akwai abubuwan factors da suke taka rawa lokacin zaɓe. Kuɗi wato na goron nan yana taka rawa. Shin kana ganin wannan karon akwai sauyi da dai iya zuwa ga su masu kaɗa ƙuri'u talakawa?
Kagan kuɗi yana aiki, mafi yawan aikin da yake yin shi yana yi ne lokacin da ake zaɓen wato flag bearing na. Lokacin kuɗin candidate ya fi amfani, domin mutanen da zaka biya su nan kidayayyu ne, mutanen da zaka ba su Kidayayyu ne.
Delegate ne.
Amma in aka zo aka ce maka wani kasa kamar Najeriya, mutane kusan 200 million, inda za ka cika ka zo ka ba dukansu kuɗi su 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 jefa maka, to wurin nan da kake gane limitation candidate. Ashe sa so da yawa shi ka gan kamar an zaɓe wani candidate, shi ka ga wasu hankalinsu ya tashi, su ce kamar kai, Ba su da hope kan wannan candidate ga, domin suna kallon national election da za a yi nan, wurin nan ne abin zai fito. Ka fahimta ko? Amma wani kuma ya duba she, wani kuma ya ce kamar ai ya ci primary nan, ya ci kaza, amma ba shi ba ne. Presidential election nan na kasa ne, na kasa ne. Lokacin nan ka zo da kuɗi, za ka zo ka bai aiki. Da an kare zaɓe, talakawa da masu mutanen kasa su za su yi zaɓe. Shi yasa wani batun kuɗi da sauransu nan, gaskiya in aka je ran da za a jefa kuriyan nan, bai aiki. Abu ɗaya ne, abu ɗaya ne yakan kawo muna fitina daga Africa. Abu ɗaya.
Okay, mene?
Menene wannan abin nan ko aka ga tambaya Brother Ibrahim, ko ba haka ba?
Yes.
Abin nan shi
Haka ne, wani abu ne wannan?
Matsalar na shi ne, in wanda kake saya takara against shi nan, in shi incumbent ne, shi ke kan kujeran, wurin muke samun matsala. Wurin nan mai shi ke bi ya bi sata zaɓen, ka ci a kibaka, ka ci kuma ya doki sojoji da polisai ya sake abin.
Ko a hannunsa.
Ka gane magana? Iko na shi ke da government. To amma in this election nan ba wannan advantage nan. President Muhammadu Buhari ba incumbent ban dai sauka. Shi yasa field nan ya yi a little bit more clear. Ka gane ko? Ya even out the field. Shi na abin nan. Amma in dai kana na as an incumbent daga Africa, ka defeating shi ya sauka, aiki mai wuya ne, gaskiyar magana.
Gaskiya haka ne, Brother Fuad, sosai ma.
Na san comment na kuma ka je ka karanta comment nan ko?
To,
Na'am.
Eh, to Brother Fuad, bari mu duba wasu wanda suka rubuta.
Na'am.
Facebook. Abubakar Tukur Isyaku ya ce Kwankwaso is far better than Obi, go to their
Na gyara sayuwanka.
To shi wannan
Wai me?
Abubakar Tukur Isyaku abin da ya rubuta, wato Kwankwaso
Eh, wai Kwankwaso ya yi mai?
Lokacin da suke gwamnati.
Networking ka ya break kuma. Wai Kwankwaso ya yi mai? Kamar wani na kiran ka fa. Eh, ya duba, muna ji.
Eh, Brother Fuad, network din ne yake dara.
To, karanta, muna ji. Eh, kun ga yanda dan uwa yana samun matsala ƙwarai, ya duba networking nan, ya so ya zo mu ci gaba. Ya so ya zo mu ci gaba. Eh, wato nan Qibla FM muna faffasa factin nan ne, very easy mutum can understand. Brother Ibrahim, muna jin commenting nan, go ahead.
Ok, Brother Fuad, wannan ya rubuto yana cewa, wato Abubakar Tukur Isyaku ya ce Kwankwaso is far better than Obi, go to their record when they are in government. Sai Adamu Muhammad Shanono ya ce Kwankwaso and Wike 2023 are half. Sai Kasim Abdulkarim ya ce Kwankwaso as incoming president, insha Allah. Sai Suleiman MB FTK ya ce Kwankwaso all the way. Sai Mubarak Ibrahim Abdullah ya ce Kwankwaso all the way. Sai Thomas Sankara, Obi for president. To, Brother Fuad, kaji Thomas Sankara abin da ya ce, Obi for president. Me za ka ce akan wannan comment ɗin kafin mu yi gaba?
Hey, Peter Obi nan as a person kuma professional, wato very capable person ne da yake ya yi ƙoƙari gwargwado. Amma in ka duba line-up da yake an aje election 2023 da gaskiya underdog ne da yake by far, amma dai baka ka dismiss contribution da zai yi makasar shi Nigeria. Ka gane ko? Domin mutum da yake ya yi governor, you gotta show him respect. Ka fahimta ko? Wani abu ne da yake it's executive experience ne, yana da wannan abin nan. Amma wani lokacin nan, in lokacin ka bai kai ba, ko in aka kawo maka line-up mai ƙarfi, sai ka gan ba ko yana nan ne kamar ƙwallon kafa, kaya bugawa, kana ƙoƙarin ka gwargwado, amma aka ajiye maka wasu manya-manyan talentin duniya, sha ka ba ganka yadda ake aka saba ganka. Amma lokacin da yake kai kuma field nan ya zo inda ya kamata, shi ka shine. Shi yasa this time around nan gaskiya Ni dai ban gan way forward da zai ci wannan taka zaben ba, shi wato Peter Obi. Amma dai yana seem like a very fine gentleman wanda yake yana da shi kuma enough in the tank ya contribute. Abin da zan faɗi kenan.
To, Brother Fuad, to shi da yiwuwan wato Peter Obi da Kwankwason nan su haɗe, don dukansu matasa ne. Ni, Brother Fuad, ina so da in zai yiwu Peter Obi da shi Kwankwason nan su haɗe, tun da dai ba a zo ga zaɓen nan ba, dukansu matasa ne kuma suna da good record a yankunansu, ana son su. To idan suka haɗu nan, ina ga kamar da za su ba da abin da ake so wa matasan Najeriya da kuma ita kanta Najeriya ɗin ma.
Gaskiya ne, magana ka gaskiya ne. In suka hada a kai suka zo together su biyun ga, na farko ina ce sun zama the youngest wato ticket on the ballot, ka gane ko? Sannan kuma in ka duba base su kuma, matasa sun fi yawa. Shi yasa wannan kuma ya zama to the advantage, domin campaigning cikin kasa kamar Nigeria ba ƙaramin aiki ba ne, kai kawowa na da yawa, population na da yawa. Shi yasa youth su da kuma suna da wani kuma fahimtar zamani, ka fahimta ko? Wanda yake ya ba su wannan advantage kuma, domin ka duba system da ake amfani da shi na zamanin ga, su guda biyun ga suna da very active kan ka duba social media da sauransu. Kayan kan mutanen Kwankwaso da Peter Obi nan sun yi very organized, yana gwada maka kaman generational wato views su daban-daban ne. Shi yasa su team up su ya excite youth nan kware-kware. Magana ka gaskiya ne.
To, Brother Fuad, akwai wani wanda ya sake rubuta mana sako, Usman Sani Abbas, inda ya ce Kwankwaso is better than Obi and other candidate. To kaga shi ya hada da sauran candidate ɗin ma gaba ɗaya, ya ce Kwankwaso is more better than them. To maybe yana da nashi wasu hujjoji kenan da ya dogara a kai.
Haka ne, aka san wannan personal wato preference ne. Wani mutum Atiku, mutum Atiku kuma ya faɗi wani abu.
Yeah, exactly.
Opposite, yeah.
Nasiru Musa shi ma rubuto ya ce Kwankwaso is more preferable than any of them, gaskiya. To, kaga shi hidima na siyasa kowa yana da ra'ayi ya faɗi, wato ya faɗi nashi ra'ayi kenan. Kowa zai rubuto nashi ra'ayi kenan. Akwai kuma Hajiya wato daga London, Kwankwasiya.
Eh, Hajiya Kwankwasiya. Eh, sunan da na bata kenan. Ni na bata sunanta kenan.
Mutane. Ok, kai ne ka bata suna?
A wato ita na Hajiya Kwankwasiya ne, domin shanin ta duka Kwankwaso ne, ce na gan kamar kai a wanga ita na Hajiya Kwankwasiya, kuma mutane Kwankwasiya daga arewa da sauransu duka sun yarda Hajiya Kwankwasiya ne. Shi yasa ita bai kamata maka tambaye ta ra'ayinta ba, ka san mun san da take sai ita Kwankwasiya.
Hajiya Rakiya daga UK ba?
Eh, Hajiya Ramatu daga UK.
Ramatu, Ramatu, Kwankwasiya.
ita Hajiya Kwankwasiya ne.
Eh, to Abba da Qatar ma shi ma, Brother Fuad, Kwankwasiya ne na Qatar gaba ɗaya, shi ma ya ce sai Kwankwaso.
Shi Alhaji Atiku ne. Shi Malam Abba na Alhaji Atiku ne mai kyauta a mutu.
Alhaji Oh, Alhaji Atiku ne?
Eh, shi kenan. Shi
Ok, to.
Malam Abba na Atiku ne. Eh, kakan kowa da makashi kuma shi kenan, shine sarkin yan Atiku na Qatar. Na muna jinka.
To sarkin Atiku Adamu Kwankwaso and Wike is our hope. To, Brother Fuad, ni ta ɓangare na wayannan su ne available wato comment da suka shigo. Ban sani ba ko ta wurinka akwai wasu wanda suka rubuto saƙonni.
Eh, kafin mu kuma back to the comment nan. Ina jin daɗin na gan kowa na nuna soyayya zuwa ga wato candidate shi. Ina feel good. Kaga dukansu da dalilai abin da yasa suke so one candidate over the other. Ka gane? Da wani abu ne da ke yana kuma gwada kuma kaman wato a siyasan Africa yana ci gaba. Ka gane? Domin in ka duba yadda suke nuna ra'ayinsu, suna girmama junansu. Ba ga wani ya zo ya ci ma wani muta, suna yin shi komi nicely. To wannan muka ci gaba muna politics akan ga Africa, mun go far. Ka gane?
Kuma mun samu Mun samu electoral processing da yake bai koma da mu baya, domin su da yawa saboda mutane ba su yadda kowai fada nashi ba da wani zafi-zafi ba, shi sa duk lokacin siyasan ya kai shi mu ta fargaba, ka gane?
Gaskiya.
Tun lokacin da za a yi wato election daga Africa, gaskiya shi fargabe kama mutane Africa, domin ana fama kari abin ya zo ya zafi, a zo kuma ya kawo damuwa, ka gani, garuruwan mu Africa duka. Shi yasa in na gan ana have irin wanga beautiful dialogue, ana share views, ina feel very very good, Brother Ibrahim.
Dan masanin Gazara ya ce Kwankwaso is the best candidate for Nigeria when you check their practical record. Wato kaga shi dan masani ya nuna cewa wato in aka duba record na shi wato wannan dan takara, yana da good record. Sai Ibrahim Khalil, "I will vote for either Peter Obi or Kwankwaso, but I am not yet decided." To kaga shi wannan ya ce zai zabi ko Peter Obi ko kuma Kwankwaso, amma har yanzu bai dai yanke wato shawari wa zai ba.
To ka gani, Brother Ibrahim, ire-ire wannan dan wanga suna da yawa, independent voters na suna da yawa. Akwai wasu mutane da yake da yawansu sun vote ma shi shugaban kasa na yanzu, President Muhammadu Buhari, saboda soyayyen da suke mishi.
Muhammadu Buhari.
To da ba shi nan kan tikitin ga, wasu da yawa sun gama Kibla FM ko ba su san inda za su jefa kuriyansu ba. To kaga wannan ya gwada maka kaman ba wani one candidate da zai kama votin shi duka, shi na wato Buhari. Sannan kuma wannan magana kuma ya zama ciwon kai ma wato Ahmed Tinubu, domin kagan shi ne wanda ya kamata ya wato ya represent APC kan kujerar mulki, ka gani. Shi aka waye gari wasu da suka elect President Muhammadu Buhari sun ce wayan sun ga independent. Kaga ya kamata shi kuma Tinubu ya yi ƙoƙari ya seek advice, a wannan advice from wato shugaban kasa President Muhammadu Buhari, ya taimaka mishi, ya so at least wannan support base nan ya turn su out, su fito su zo su support Tinubu. In ba haka ba, in Tinubu in ya kuskura, in ya sideline, ka gani, President Muhammadu Buhari as an incumbent nan da yake farin shi Tinubu ya fito, Tinubu na da wani tight position. In ya fito da Buhari too much kan campaigning na, ya turn wasu kuma off. Wasu mutanen da suka gaji da shi President Muhammadu Buhari.
Eh, Muhammadu Buhari, yes.
Sun ce kun ga wangan muka jefa mishi, to mun jefa ma Buhari na third term kenan, zai ci gaba aikin da muka gaji da shi nan. To shi Tinubu kuma fa wayannan mutanen nan ya kamata ya ɓoye Buhari outside, ya ɓoye shi wani lungu, kar ya fito da shi too much, domin wannan mutanen nan. Amma akwai wasu mutane kuma wanda za su ce kuma ba shi tare da Muhammadu Buhari, zai zo wani abu daban ne, to yanzu ba mu tare da shi. To shi wannan mutanen kuma ya kamata ya fito da Baba Buhari su sai tare domin ya convince su.
Yes, akwai su. Haka ne, Brother
Yana tsakiya mai wuya kenan shi Tinubu nan. Shi yasa that's abin da zan faɗi kan wannan kenan. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kama a maganan da kayin kan akwai wayanda suke ganin hakan ne, don kaga shi yanzu tenure na Buhari ana kiran shi next level. Wasu suna ganin idan Tinubu ya zo ya fito da Buharin kan za a kira shi extra level. Mutane har sun fara kiran ma wannan level na shi Tinubu din as in extra level. To idan muka tafi Abubakar Tukur Isyaku ya ce Kwankwaso is far better than Obi, got their record when they are in government. Sai KBA Abakar ya ce Kwankwaso is good candidate, Allah bless you. Idan muka tafi Nura Abdulwahab Jogana ya ce Kwankwaso will win for president 2023 insha Allah, by grace of God. To sai Zafaniya Zaf, "We stand for Kwankwaso." Sai Zaradin Munkaila, "Kwankwaso is better than all." To sai kuma shi Usman Sani Abbas, "Kwankwaso is better than Obi and others." To kaji yadda dai ake rubuto saƙonni ta wato supported independent masu faɗan ra'ayoyinsu a game da wayannan 'yan takarkaru manya-manya guda uku.
Kaga waɗanda suke sauraron yanzu nan Cable FM da suke rubuta sakonnin sun ga, wato suna da wani ina ma dukansu tabe sosai. Ina muna musu tabe. Abin da yasa nake musu tabe, hakkinsu ne fa su get involved cikin wannan siyasa na ƙasar su Nigeria. Hakkinsu ne su make sure in kana da yaƙini ko ka yarda kamar wani candidate zai zama ma ƙasar Nigeria alkhairi ya fi wancan, dole ne su zama wanda yake za su yada saƙon nan, su bari a fahimce kamar ga dalilansu wanda ya fi cancanta. Ba ka ce kamar kai kana support a wato Kwankwaso ko Atiku ko Tinubu ko Peter, shi ka kama baki kawai kana zaune ba ka get involved. Wannan bai aiki, ba haka ake yi ba. In dai kana son candidate ka, sai ya zamana ka tashi ka saya mishi, kana show passion cikin wato processing nan, to kana taimakan shi sosai, ya fi ka zauna kawai. Cikin ƙasar mu United States of America, President Barack Obama, kaga da ya zo sai takara, kafin ya zo ya ci president na United States, ya je ya sai takara da cikin Chicago State Senate. Malam, farko da ya zo shi aka kada shi, ya sai na biyu aka zuba mishi. Ya za kawon lokaci ya zai gama Michelle Obama kaman zai sai takara kuma, ta ce kuma wai kuma ya ce eh, ya ce mata ta ba shi one last chance su ɗaya kuma, in bai ci yanzu gaba to ya nemi wani aiki daban yi, amma so one more chance. Malam, da suka zo wani parade daga cikin Chicago, shi aka zo aka ba kowa, ana ba kowa inda zaka saya. Obama da ya fito da mataimakan shi, wasu matasa ne, yara karana, suka ce su suna son Obama. A'a, shi zo ce shi ma bari sai ya shiga parade da wani. Shi aka ce mishi inda ya sauran da za a ba shi saya shine bayan motan da ke kwasan shara. Wurin da ya saya, ya ce ba komi, ba komi. Yaran da suke supporting shi suka ce mu da shi mun saya nan. Suka saya bayan nan, yana wave mutane, yana wave wasu ma sai su yi shakenci su ce kaman kun ga wani mai kundi katu katu da ke bayan wato motar da ke kwasa sharar da wasu wani ya saya takara, haka suke yi shakenci.
Takara, irin in izgili abin dariya.
Malam, shi ya haƙuri ya saya wurin na. To wannan matasan nan, daga baya Obama ya ce wasu ne dalilin abin da ya sa ya ki ya give up now, su ne. Domin ya fahimce kaman in ya samu ire su da yawa, ba inda bai je cikin siyasa. To wannan shekarar nan shi ya win takarar shi na farko cikin jihar na Illinois. Da ya win wurin nan, ya je state senate. Daga wurin nan kuma ya tsaya kuma US Senate, shi ya ci. Tun wannan lokacin nan bai taɓa lose election kuma ba. Kowane level da Obama ya ci election, yaran matasa suke pushing shi, matasa su suke pushing shi to victory. Da ya zo kuma zai zo ya saya president, shi ya zo kuma kafin ya sai ya samu nomination na Democrat nan, ya kamata ya beat wata mata. Matan nan kuma sunanta Hillary Clinton.
Clinton.
Ita kuma cikin rayuwanta, ita rayuwanta ba ta taba lose election ba. Ba taba lose, domin me? Ita mijinta ya ci governor daga Arkansas, shi da ita suka ci. Ya zo kuma ci shugaban kasa kuma so biyu. Ta kare wannan kuma ta ci Senate seat kuma daga New York.
She kai kace za ka zo ka kada da ita. To ka gan shi zama shi babban abu. Ta wurin nan Obama ya ce in dai matasan da suke tare da shinga sun je suna maganan shi ko'ina, in suka ga ana magana su Kwankwaso su faɗi wani abu game da shi, abin da yake so ya yi makasa, ya ce wai ba shakka ya ci takarar nan. Mutane suka ce mishi, "Obama, ita Hillary nan fa, ita da mijinta nan cikin ƙasar mu American ga wani aikinsu ne na siyasa. In ka kara da su, ka san kamar ka kada da yan siyasa kwararru ne." Amma wannan lokacin nan nake faɗi maka, na karanta littafin Obama da kyau, na gamu da Obama several times mu yi magana da shi. Yana nana ta wannan maganan nan, gani nan gashi nan ina jin shi. Muka zo wani lokaci da zai zo ba da speech, malam, na estimate ranan nan in ka gan waɗanda suka fito cikin sanyi suka saya wurin nan tun safiyan nan, matasa zalla ne. Farko ana sanyi, matasan suka fito suna kara, suna kara "Obama, Obama, Obama, Obama." Obama da yake ba da speech ya ce, "Kun ga matasan nan, kun ga yadda suka suna yin ga, in suka fito ranar zaɓen nan suka jefa kuriya," ya ce shi ya ci, kuma in ya ci kuma ya cika musu alkawali. To su wannan matasan nan suka ce da shi a dai ci shugaban ƙasar America. Ka gane ko? In ka ga matasa sun yawa cikin squadin wani, to mai shin nan ya kamata ya san yanda zai turn wannan matasan na into vote. Ka fahimta? Ya san da zai wannan abin nan. To Obama kuma da yake kwararre ne, ya fahimci abin. Matasa su da yawa ba su san yanda processing yake ba, amma suna da kishi. Duk lokacin da Obama zai ba da speech duka, yana gaya muna mu cire wayanmu, wayoyinmu aljihu mu, mu riƙa hannunmu.
Okay. Shi kuma Me dalilin hakan, Brother Fuad?
Thank you. Shi kuma she cire nashi, gashi nan ga mu nan, sai ya ce mu duka za mu kira mutane biyu kan waya wanda muka san su kai tsaye, mu musu zancen Obama. Daga wurin nan wani she kira kakan shi, wani she kira abokin shi, wani she kira matan shi, wani she kira ɗan shi, ya ce shi ne wani kaza kaza, yana wuri kaza kaza, shi da Obama kenan. Umma, yau ga abin da Obama ya ce zai ma America. Umma, ina rokanki, yana neman taimakonki, ke kuma ki kira buyanki ki gaya mata yanzu nan, please mami. Yana kara ta kuma shi ta kira buyanta. Wannan lokacin nan muna yi mu kira cikin ɗakin da muna yi mu estimate da mun kare shi, Obama ya gaya muna mun kira mutane kusan 4 million kafin mu bar wurin nan.
Kaga it's easy, an yi campaign a cikin sauƙi.
Kaga hikima daga cikin wurin wannan lokacin mun kira mutane wurin 1 million, 5 million, 6 million wurin nan. Domin muka so wurin na, misali zan baka wani lissafi nan kafin mu karanta few more comments shi mu sallama. Siyasan mu, youth, in ka turn into vote, ka samu advantage kenan. Domin wani lokacin nan kana ka samu mutane 20,000 sun fito za su ji speech, kuma 20,000 nan kuma akwai another maybe 20,000 kuma bayan su, sai ka samu kamar 40,000 people, ko ba haka ba?
Yes.
40,000 nan shi haka ce kowa zai yi kira misali 55 phone numbers, 55 phone numbers, ko ba haka ba?
Yes.
To wannan lokacin nan in kowa ya call so guda guda biyar, mun samu 200,000 calls right away. Sai a rubuta a aje, sai a ce yanzu kuma mu je back to contact kuma mu kira kuma another five numbers. 200,000 ga sai mun shi times 5, kaga mun samu 1 million calls.
Exactly, haka.
To wannan lokaci na ana ya ce to thank you. To wannan 1 million calls nan na ga maka kuma akwai mutanen waje, su kuma an sa musu loudspeakers, su kuma sun doki wayansu suna yin the same thing. Shi yasa kafin Obama ya bar wuri na doki jirgin sama ya wuce, kowane gida cikin jihar nan zance Obama hake yi.
Gaskiya ne.
To amma Hillary lokacin nan ba ta yin wannan, suna dokan shi kamar wani wasan matasa ne. To Obama kuma da yake ya san amfani wato social media da kuma ilimin technology zamani, shi kamar ya kamata ya koya ma wato matasan nan ire-iren wanga anya domin su taimaka mishi, domin akwai wasu wuraren da yake kai ba kai ka shiga, ba kai ka shiga, amma wannan wurin nan shi ya shiga da kowa, wurin nan ya shiga da kowa. Shi yasa ba irin processing wasa ka yi ba. To wanga mutane matasan da suke rubutu rubutun ga su kuma suna so wani candidate wanda suka sa takarar Najeriya nan, irin wannan anya ya kamata su use, suna tallan messaging da candidate suke da shi wanda zai taimake ƙasar Najeriya. Kwankwaso yana da youth, matasa da yawa. Ya yi doki irin wanga ilimin Obama nan ya utilizing su. Yanzu in ka duba Kwankwaso, shi especially yana play catch up ne domin sabon ƙungiya ne, ka gane ko? Networking yake nema. To imagine in ya sa matasan su yi wanga abin da Obama ya yi na, malam, wuri zai yi ma sauran candidate na wuya. Candidate wancan nan kuma sun yi su yi the same thing, amma matasa sun fi himma. Matasa su ne wannan wayan ke hannunsu with wannan applications da suke su yi wannan abubuwan nan da sauri. Nan Kwankwaso yana da advantage. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, wani wanda ya rubuta sako ya ce tsakanin Kwankwaso da shi Peter Obi ba wanda ya aro kuɗi wato lokacin yana gwamna, amma waye ya fi yin aiki? Shine ya ce answer is Kwankwaso. Wannan saƙon ya fito ne daga ɗan masani wato Gazara, shine ya rubuta wato tsakanin Peter Obi da Kwankwaso duk ba wanda a tarihinsa ya aro kuɗi ya ciyo bashi wa jihansa kenan, amma kuma wanne ne ya fi aiki? To shine ya ce Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fi aiki. Kwankwaso is better than all the presidential candidates, Zaharaddin Bashir Munkaila, shine saƙon da ya rubuta. Sai wato Masana Abbas, Kwankwaso is better than Obi and other candidate. To, Brother Fuad, na ganin iyakanin sakonnin da suke ɓangare na kenan.
Beautiful. Kafin mu je mu close, mu ba da closing remarks, Brother Ibrahim. Mutanen da ke saurara, election da za a yi daga Nigeria, ina faɗi all the time, election ne da yake she mu ce referendum ne akan Africa. Duniya, mutane da dama suna kallon Africa kaman ba mu iya hold election ba, ba mu iya wato karɓan ra'ayin da ba irin namu ba ne kuma mu yi haƙuri mu ji ba. Excuse me. Suna kallon kaman wannan abin nan yana gwada kaman ba mu ci gaba ba. To wannan perception ne ya kamata mu ƙoƙari mu sake shi. Mu sake shi. Yanda kuma ake sake shi shine kana ka yi tattaunawa game da siyasa da dan wanka, ba shi ka zage shi ba, ba shi ka ci mutunci ba, ka gane? Za ka tuna ka sani bayan kare siyasan duka, dan wanka dan wanka ne. Kasan Nigeria da kana da kishin kasan, yana da kishin kasan. Mutanen Africa gaba dai suna proud wato with Nigeria. Duba, Nigeria ita ne Africa. Na ce ita ne Africa, shi dai ba ka san siyasa ba, yayan ƙasashen Africa ne. Shi yasa wani na nan shi mamaki ya mutane Africa ko ina ke zancen siyasar Nigeria. To kaga wa'anga candidates kamar su Kwankwaso, su Atiku, su Tinubu, su Peter Obi, ba su ire-ire wannan tambayoyin nan domin sun san role da Nigeria ke play, sun sani sarai, sun sani.
Gaskiya ne.
Shi yasa ba su iri wannan abin nan. Shi yasa wani abu ne da yake muna da collective interest mu ensure kama an yi wannan election in a peaceful manner. Za buɗe campaign season lokacin da wato officially wanga candidate za su so mu shiga kauyuka daban-daban, jihohi daban-daban, suna tallan kansu, suna present messaging su da kuma policies da yake sun prepare for ƙasar Nigeria. Wannan lokacin nan, wurin nan passion jikin mutane ke yi zafi. Wurin nan kuma lokacin da 'yan siyasa suke su yi amfani da mutane kenan. Ka gane ko? Shi yasa duk wanda zaka play wani role cikin wannan campaign na, ka yi shi da niyan yin makanka adalci, ka yi makasar Najeriya adalci. Kar ka yi abin da zai kawo makasar Najeriya kuma baya. Ka yi abin da yake za ka help candidate ka by educating people about his policies. Ka gane ko? Kaka yi abin da yake zai kawo wani abu negative. Shi ne abin da yake ina so na nanatawa, domin yana da very, muna da matsala ne daga Africa, muna da wannan matsala.
Gaskiya, Brother Fuad, especially wurin campaign ɗin nan ana amfani, wasu 'yan takarkarun suna amfani da gurbatattun matasa ko kuma wani, Brother Fuad, su 'yan takarkarun ma ba su san wato magoya bayan su suna irin wa'annan abubuwan ba.
Sosai.
Wasu inda sun sani, ina da imanin da za su hana su amfani da munanan kalamai na cin mutunci da kuma ko uzura ma wasu 'yan takarkarun. Duka ya kamata muna ci gaba muna wuce wannan level na wato a ce siyasan mu bata girma ba, bata girma ba. Kuma su masu kada kuri'u, talakawa kenan, kullum su dinga duba future, waye zai taimake su, ba wai abin da za a baka a ɗan wannan lokaci wanda ba zai rufe maka wato talauci ko kuma yunwanka ba zai ɗauke maka na shekaru ba. Ka duba wanda idan ya ka zaɓe shi zai gyara maka wuta, zai maka hanya, zai samar da makarantun yaranka, asibiti in ka je za ka samu likitoci da magani. To duk wayannan ka dinga tunaninsa, kar ka yi tunanin wanda zai zo ya baka Omo da sabulu a lokacin, ka yi tunanin cewa wato ya yaye maka damuwa. Ya Brother Fuad, da ka sha mamaki wallahi, wani Omon 100 naira in aka bashi shikenan zai je kaɗa ƙuri'a. Wannan is obvious abin da ke faruwa kenan a Nigeria.
Omo nan ka ce menene? A wani irin abinci ne?
E, Omo, simple Omo na wanki, that is detergent wanda ake using a yi wanki da shi, sabulu ko kuma sukari na 100 naira, wallahi shi kenan sai kaga mutum ya je ya ko dabino. Haka ne, Brother Fuad. Haka za ka gani ana rarrabawa da hoton ɗan takara a jiki, ya zo yana an sassa stikansa, ana babba ku, eh, ka je ka zaɓi wane, ko ana baka 100 naira, 500 naira, wanda in ya tafi sai bayan 4 years ya dawo, ya bar ku babu ruwa, ya bar ku babu wuta, ya bar ku babu hanya. To kaga ya kamata mutane su dinga wayewa. And then still da damuna ba za mu babu taki, babu magani. To duk ya kamata a dinga duba irin wayannan al'amura ɗayan da a yi zaɓe, Brother Fuad.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Brother Abraham, very important. Shi yasa ina jin daɗi mun take wannan dama mu yi magana akan wannan abubuwan nan, domin za a buɗe official campaigning na kenan, za ku ji wakoki
Yeah, on 27 September za a buɗe, bro. Saura few weeks, 2 weeks a buɗe officially.
Kun ji wakoki kala-kala za su fito.
Exactly, brother. Ta waƙoƙi ma yana taka rawa da kai magana. Wani daɗin waƙa ne ma zai sa shi ya zaɓi party.
Wani wakoki za zo a yi wakoki kala-kala. To in ka ji wakan dukan ka ji daɗi, ka zauna ka yi tunani, ka duba shin wakan nan adalci. Ka tuna fa mawakan nan da yawan nan ana biyan su kuɗi ne su yi wakan su fa.
Exactly, haka ne, Brother Fuad, wallahi.
Ka su yi wakan sai ta kaka zo ka ji waƙa kawai ka ce wai ka ji wani mawaki ya ce ka sa ka je ka jefa ka sai kaza, a'a.
Kuma majority mawaƙan nan fa, Brother Fuad, ma ba za ka gansu a filin zaɓen ba, iya wakan suke kawai.
A ba shi da maka aiki sana'an su ne su yi wakan kan su yi su kai sun yi su zo su yabe wani, su yabe shi, su yabe shi, ka zata ma mai shi ya taba zama shugaban kasa. Sun wato sun faɗi sa mawakan nan sun fito da su. Yanzu da muke maganan nan suna cikin studio suna wakoki kala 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 kala. Kafin wannan sati biyun nan kun ji su za zo. An sake na Atiku, an sake na Tinubu, an sake na Kwankwaso, an sake na Peter Obi, dukansu mun ji. Mu duba muka samu wani interesting wakan da za su yi cikin she mu nemo cikin wannan mawakin nan.
Su zo mu yi magana da sunan, za ku ji she mu bar su yi mubahala, an ba su kuɗi ko ba ba su kuɗi ba, asiri zai tafi.
A ba za su yadda ba, ba za su yadda su yi wannan ba.
Za mu ce mu she mubahala, an ba su kuɗi ko ba ba su kuɗi ba, zai ce muka ba su kuɗi.
An ba shi na shan ruwa ne, ba kuɗin waƙa ba, na shan ruwa. Haka suke faɗa ai.
A ce wai ba shi wai wakan shi ya yi shi kyauta ne, ya kai mishi ziyara, ya bashi shi, aka bashi naira miliyan 1. Ah, kaji.
Wai na shan ruwa, wai ko kuɗin mota.
Ka san kamar an
Sai ka ce zai tafi Amerika.
Akwai wani mawakin da yake ya kashe kuɗi da yawa ya waƙa da shi, arzikin kuɗi mai yawa. Wai da ya tafi za ce ba wani dan takara, sai aka ce dan takaran ya yi busy, shi aka karɓi hannun shi. Da ya zo gida, irin fushi da ya yi, bai samu gan shi ba.
To dama ba wai ya yi ba yayi wa 'yan ɗan takaran ba ne, ai tunda an karɓa shi kenan, sako ya isa ai.
An karɓi, aka ce mishi wai ya shiga nu Alhaji, an gode. Sai fushi ya ce a ya kamata ya gaisi. To da gani abin ya
Gaskiya ni kan Broda Fuad dan taho da waƙa na kawai he ya dawo in zo da shi.
A daga Ghana an taba yin wani zaɓe. Wannan zaɓen kuma wani mawaki shirya waƙa mai kyau na wani wato jam'iyan da suka saya cikin jam'iyyun nan da ya sai musu waƙa. Shi je da shi wurin ofisinsu, babban ofis da shi ba su. Malam, ana rana ya kawo wakan, da ya kawo aka karɓi shi, aka ce mishi an gode, Allah ya saka mishi da alheri. Mutumin ka na zaune ya ki tashiwa. An salame shi ba, an salame shi tashi ta ya ki tashiwa.
Ah, to me yake buƙata?
Aka ce mishi waƙa ya yi daɗi, an gode, eh, Allah sa maka. Mutumin ka na zaune. Malam, shi ya zauna kuma aka ce mishi eh, ko menene ba ya ji su. Shi ya ce musu kamar inda ya yi gan shi shugaban ne ko da wani mintuna kadan. Aka ce mishi ya yi busy, ya yi busy. Malam, mutumin nan yana bari wurin nan, malam, ashe da zai je da wakan nan ko kuɗin mota bai da shi fa. Shi yasa ya taya da shi na kan kaman suka karɓi sun ba shi kuɗin mota at least. Da ya zo wurin nan ma aka ƙyale shi. Da aka kare wannan takarar nan, the next one da ya fito sai je ya yi waƙa yana zage wace wace da siyasa.
Ya dole zai warware wancan ai, Dole zai warware wancan waƙa.
Wai ya sake, wai ya Sai saka gani abin da su suke samun ciki ne, shi mawakin aikin su ne. Shi sa kaka bi da waƙa waƙa ka je ka zabi, it's just for entertainment, shine abin nan. Brother Ibrahim, wato ina ce shi mu ce thank you so, so much da ka zo.
Thank you so much ne ma, Brother Fuad.
Have a discussion. Wanda kuke saurara mu kuma, website mu shine www.kiblafm.com. Until the next presentation, muna ce muku salam.